ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Muna taya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam juyayi, muna yi wa manzon Allah gaisuwa, kuma muna kasancewa tare da manzon Allah a cikin wannan baƙin ciki da wannan takaici da wannan juyayi da ya samu ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Haƙiƙa irin wayannan ranaku ɗin ranaku ne da suke tantance mumini na gaskiya da mumini wanda da mutumin da ba mumini ba. Saboda shi manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, dukkanin abubuwan da ya aikata su, to wa'annan abubuwan abubuwa ne na koyi. Idan manzon Allah ya yi kuka a wuri, ya zo ya guri ya tsaya ya yi kuka, to idan ka zo gurin to kuka za ka yi. Idan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya zo guri ya yi murmushi, to kai ma idan ka zo nan gurin murmushi za ka yi. Haka addinin musulunci yake. Dukkanin mumini na gaske ba shi da abun koyi irin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Muna taya sayyiduna ƙa'iduna al-imam Khamenei wannan ta'aziyya, sannan muna yi wa Maulanmu Sayyid Zakzaki hafizahullah wannan ta'aziyya, sannan muna yi wa Imamul Asr wa Zaman arwahuna lahu fida wannan ta'aziyya. To da yake mun zauna ne ba don komai ba, domin mu yi zikira na wannan wafati na manya-manyan bayin Allah wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da su, suka yarda da Allah. To akwai darussa masu tarin yawa a cikin al'amarin Sayyidina Abu Talib da Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Sannan shi kansa kasantuwar su yi shahada ko kuma su bar duniyan nan a lokaci guda a shekara ɗaya, shi ma akwai darussa da akwai dalilan da ya sa hakan ta faru, wanda ba lallai ne lokaci ya bar mu mu kai karatu kansu ba. Amma wannan shekarar shekara ce wacce take mai tsanani a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ma manzon Allah ya kira da shekarar shekarar baƙin ciki. To kafin nan, shi Sayyidina Abu Talib yana da kyau mu kalli abubuwa guda biyu a kansa. Abu na farko, mutum zaka same shi yana da soyayyar ɗa, yana da son ɗa, ɗan da ba shi ya haifa ba, saboda wani dalili guda ɗaya. Dalilin ko shine idan mutum ya zama ba shi da ɗa, zaka ga idan mutum bai haihu ba, sai ɗan uwansa ya haihu sai ya ba shi ɗan, to zaka ga yana da tsananin nuna soyayya da ƙauna da hanana akan wannan yaron. An fuskanta ai. To amma Sayyidina Abu Talib alaihi salam ba matsalarsa wannan ba. Sayyidina Abu Talib yana da 'ya'ya, ba wai matsalarsa rashin 'ya'ya ba. Akwai ruwayoyi guda biyu. Ruwaya na farko shine Sayyidina Abu Talib yana da 'ya'ya biyar. Ruwaya ta biyu kuma yana da 'ya'yansa guda shida. Ruwayan farko ya kawo su, yake cewa su 'ya'yan nan nasa a su biyar, akwai Talib wanda ake ce masa Abu Talib, sannan akwai Aqil, akwai Ja'far, akwai Ali, Imam Ali alaihi salam, wanda Imam Ali alaihi salam shine ƙarami, sai kuma 'yar uwarsu guda ɗaya wacce ake ce mata Ummu Hani. Amma a waccan ruwayar an ce akwai wata baiwar Allah, ita ma 'yar gidan Sayyidina Abu Talib ce, ana ce mata Jamanatu. To ko ba komai dai, abin da yasa na kawo wannan nukuɗar shine ina so in nuna mana cewa Sayyidina Abu Talib alaihi salam ba matsalarsa shine rashin ‘'ya'ya ba, yana da ‘'ya'ya.
Kuma hatta yanayin haihuwarsa tana da abubuwa na ban mamaki, saboda waɗannan 'ya'yan nasa gabaki ɗayansu, kowanne ƙwaya ɗaya daga cikinsu yana biyo kowa shekara 10 ne. Idan Sayyidina Abu Talib ya haihu, ya haifi ɗa, to ba zai ƙara haihuwa ba sai an yi shekara 10. Shi sa shi Jafaru Tayyar shi ne yake, Imam Ali alaihi salam shi ne yake bin Jafaru Tayyar, to shi ma shekara 10 ya bashi. Saboda haka haka 'ya'yan Sayyidina Abu Talib suka kasance, kowa shekara 10 yake biwa ɗan uwansa. To bayan nan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana ɗan shekara nawa? Yana ɗan shekara 8. Yana ɗan shekara 8 manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Sayyidina Abu Talib ya kuma dukkaninsu su wa'annan 'ya'yan na Sayyidina Abu Talib dukkaninsu 'ya'yan Sayyida Fatima bintu Asad ne, wadda ita kanta ya kamata musulunci kar ya zama ya manta da tarihinta. Ita fa Sayyida Fatima bintu Asad, ko ka san mutum nawa ne suka riga ta shiga addinin musulunci? Mutum 10. Ita ce farkon mutanen da suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mutum 10 ne ya riga Sayyida Fatima bintu Asad shiga musulunci, matar Sayyidina Abu Talib. Mutum 10 ne suka riga ta shiga. Duk duniyan nan mutum 10 ne suka riga ta shiga cikin addinin musulunci. Saboda haka dukkanin waɗannan 'ya'yan na Sayyidina Abu Talib dukkaninsu 'ya'yanta ne, gabaki ɗayansu 'ya'yanta ne. To lokacin da manzon Sayyidina Abu Talib ya ɗauki wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ɗan shekara 8. Ka san ko duk mutumin da ya zama ɗan shekara 8, babu abin da yake buƙata a duniya irin kulawa ta iyaye. Ɗan shekara 8 yana buƙatar tsananin kulawar iyayensa ne. To manzon Allah Sayyidina Abu Talib ya ɗauke shi yana matsayin ɗan shekara 8. Wannan soyayyar da wannan ƙaunar da wa'annan abubuwan da Sayyidina Abu Talib ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine shi Sayyidina Abu Talib ya san waye manzon Allah, ya san shi, sannan kuma shi mai imani ne. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, Imamu Bakir alaihi salam yana cewa inda za a ɗora imanin Sayyidina Abu Talib a tafin hannu ɗaya, sai a ɗora imanin halitta baki ɗaya a ɗaya tafin hannun, yake cewa wallahi da sai imanin Sayyidina Abu Talib ya rinjayi imanin halitta baki ɗaya. Saboda haka Sayyidina Abu Talib ya san wane ne manzon Allah, sannan kuma yana da imani. Saboda haka inda a ce wai rashin ‘ya'ya ne zai sa yake wa manzon Allah wa'annan abubuwan da za mu karanta mu gane girman rashin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya yi. An fuskanta ai. To da rashin ‘ya'ya ne, to da Sayyidina Abu Talib yana da ‘ya'ya. Dalili shine mai imani ne shi, sannan kuma aikin da Allah maɗaukacin sarki ya tanade shi ne ya yi ma kenan. An fuskanta ai. Domin akwai annabawan da kowa ya zo ya yi aikinsa ba a gaya maka ba. Allah ta'ala ya faɗa cewa walaƙad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Imam Sadiq ya faɗa, ya ce Abu Talib yana daga cikin annabawa. Wannan ruwaya ce daga Imamu Sadiq alaihi salam, ya ce wallahi Abu Talib yana daga cikin annabawa. Saboda haka wannan aikin na yi wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wa'annan abubuwan aiki ne wanda in ba annabi ba, ba wanda zai iya wannan abun. In ba annabi ba, ba wanda zai iya yin wannan aiki. Saboda haka sai ya zama manzon Allah ya kasance a wajen Sayyidina Abu Talib a matsayin ɗa, dama ɗansa ne, ya ce kai mafi girma ma daga ɗan. Saboda me? Saboda a Sayyidina Abu Talib yana gabatar da manzon Allah a cikin dukkanin sha'aninsa. Me ake nufi da wannan shine idan Sayyidina Abu Talib ya shigo da wani abu cikin gida, sai ya zo ya tarar da 'ya'yansa A waje, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cikin gida. To me yake yi? Baya ba wa kowa komai har sai ya an kirawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara bashi, sannan sai ya wa sauran 'ya'yansa. Yayin da manzon Allah ya zama ya kasance a gidan Sayyidina Abu Talib, sai ya zama babu wani abu da Sayyidina Abu Talib zai baiwa ɗansa da ya haifa a cikinsa sai ya fara gabatar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a cikin dukkanin sha'anunnukansa. To kuma sai aka samu taufiki. Wane irin taufiki aka samu? Sai ya zama ita wannan baiwar Allah Sayyida Fatima bintu Asad, sai zama ta khussuhu bi inayatiha, sai zama ta keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin kulawarta. Dukkanin kulawa ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana yin mulahazarsa fi qiyamihi wa qu'udihi, a cikin tsayuwarsa da zamansa. Haka manzon Allah ya rayu a wannan gidan. Abin da ake nufi shine idan ana zaune sai manzon Allah ya miƙe, to sai da Fatima ta tambaye shi me dalilin da yasa ya miƙe. Ya Rasul, me isa ka miƙe? Ya na ga ka miƙe, menene? Yi min bayani, ya aka yi? Sannan idan a tsaye ake a cikin gida, sai kawai manzon Allah sai ya zauna, to sai ta bincika me isa ya zauna, wani abu yake so ko wani abu ne ya faru, me yake so? Wannan irin soyayya ce wannan. Kaga kai ɗan da ma ka haifa, in zai ta tsalle ma ba ruwanka da shi, in zai tashi ya zauna, ya tashi ya zauna, baka kula da shi ba. Ba duk kuma in an yi magana zaka ce kana son sa, kana son sa, amma me? Amma ba a taɓa yi wa wani ɗa kulawa irin kulawar da aka yi wa manzon Allah a gidan Sayyidina Abu Talib ba. Dan a tarihi ba mu taɓa jin mutumin da aka yi haka ba. Yaro idan ya miƙe sai an tambaye shi me dalilin miƙewarsa. Idan ya zauna sai an tambaye shi me isa ka zauna. Kuma duk abin da ya faɗa shi za a yi masa. Sayyidina Abu Talib, Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan Sayyidina Abu Talib, wannan kenan. Kamar yadda na ce a ɗan gurguje zan yi a matakin yarinta kenan. Lokacin kuma da aka kai marhalar da take ta manyanta, menene ya faru? Bayan Allah maɗaukakin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce cewa da shi: wa anzir ashiratakal aqrabina. Yanzu an yi bi'isa, dan haka ka tattaro makusanta, ka zo ka isar musu da addinin musulunci, ka zo ka isar musu da addinin musulunci. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tattaro da ƴan uwa na kusa, ya yi musu tabaligi na addinin musulunci, menene ya faru? Akwai darasi, akwai karatu da Sayyidina Abu Talib ya nuna wa mutane akan wannan. Me ya faru? Kowa ya san abin da Abu Lahabi ya yi wa manzon Allah. Ya faɗa wa manzon Allah wata irin muguwar kalmar da ba za ka iya faɗa ba. Amma wane ne ya tashi nan take ya yi masa martani? Kuma me dalilin da ya sa ya tashi ya masa martanin? Sayyidina Abu Talib ne ya miƙe ya ce yi shiru. Shi ma ya faɗa masa kalma mai ciwo, ya ce waye kai dangane da wannan? Kai wa mutane shiru. Haka Sayyidina Abu Talib ya faɗa. Sannan bayan ya yi wa Abu Lahabi wannan fata-fata ɗin, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya juyo wajen manzon Allah. Sayyidina Abu Talib sai ya juyo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wayannan kalmomin da ya faɗa masa, su ma akwai darasi da ya kamata mu kalle shi sosai. Me ya ce masa? Qum ya sayyidi wa takallam bima tuhibbu Wa ballagha risalata rabbak fa innaka sadiqul amin. Wannan Abu Talib ne ya faɗi wannan, yake cewa miƙe. A wannan lokacin me ya kamata ce? Inda ba ya san shi ala basiratin yake aikin ba, ai da sai ya ce ƙum ya bani, ko miƙe ɗana. To yanzu ba magana ake yi ta ɗanka ba, ba magana ake ta ɗana ba, tunda yanzu manzon Allah, Allah ya tayar da shi a matsayin shugaba, ya zo ya kirawo mutane akan addinin musulunci, kuma yana yin magana ne da cewar mutane su zo su shigo addinin musulunci. Saboda haka yanzu Abu Ɗalib lokaci guda ai ya san manzon Allah ɗansa ne, amma yanzu a marhalar da ake ciki shine me ya ce? Sai ya ce ƙum ya sayyadi, ya shugabana. Yanzu akwai wani abu da Abu Ɗalib zai ƙara gaya maka da za ka yi sharhi akan cewar Sayyidina Abu Ɗalib finnar, tunda kai ka zama kana daga cikin mutanen da za su tabbata a cikin wutar? Ya ce ka miƙe ya shugabana, sannan kuma ka yi magana, ka faɗa abin da kake so, ba wanda isa ya hana ka, ka faɗa abin da kake so, ka isar da saƙon Ubangijinka, sannan kuma fa innaka sadiqul amin, kai mai gaskiya ne kuma amintacce ne. Akwai wata shaida ta wannan fa ƙaulin Abu Ɗalib ne, ya kai can marasa ƙaunar Allah. To a ɗungurungun ma Abu Ɗalib annabi ne, in ya so ma sai ka ce da abin da za ka faɗa. Haka Imam Bakir, Imam Sadiq ya faɗa, ya ce yana daga cikin annabawa da siddiƙai Abu Ɗalib. Allah bai gaya maka ƙarara ya ce da kai sayyidina Abu Talib Abu Talib ba, ba a zo an ce da kai annabi kaza ba. Amma idan ka tattaro annabawa ga baki ɗayansu, ka duba ka gani a cikinsu wane ne ya yi aiki irin wannan, wane ne ya yi aiki irin wannan? Sai ya zama kuma yanzu kowa ya shiga taitayinsa, tunda yanzu ga Abu Talib fa ya fito. Wannan mahallin fa ba na taƙiya ba ne, sai ya zama bai yi taƙiyar ba. A gabansu ya ce masa shugaba, shugabana, ko ya ce kuma ka faɗi abin da yake cikin zuciyarka, sannan kuma ka isar da saƙon ubangijin naka, kuma kai mai gaskiya ne kuma amintacce ne, ba za ka zo mana da abin da ba haka yake ba. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam sai ya zama ya samu ƙwarin gwiwa da jin daɗi da wannan abin da Sayyidina Abu Talib alaihi salatu wassalam ya yi masa. To haka nan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda a iya nan ya kamata mu gane cewa wane ne Sayyidina Abu Talib, wane ne Sayyidina Abu Talib. Kuma ma idan aka kalle ka yanzu misali, ka kalli 'ya'yan da ya haifa, ka kalli Ja'faru Tayyar, ka kalli Imam Ali alaihi salam, wane ne mutumin da ya isa ya haifi waɗannan mutanen a duniyar nan idan ba Sayyidina Abu Talib ba? To haka nan wafatin Sayyidina Abu Talib, kamar yadda ya zo cewa an samu saɓani a cikin tarihi na malaman tarihi a cikin shekarar, a ayyana shekarar da ya wafati, wato shekarar da ya wafati. Amma mafi rinjayen malaman tarihi abin da suka tafi a kansa shine Sayyidina Abu Talib ya yi wafati ne a shekara ta 10 bayan bi'tha na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wato shekara 10 aka yi ana gumurzu. Sayyidina Abu Talib yana biwa manzon Allah kariya, yana biwa manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam taimako a ɓoye da taimako a zahiri, da dukkanin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake buƙata. Kuma a lokacin da Sayyidina Abu Talib ya yi wafati ya haura shekara 80 a duniya, cewa aka ya haura shekara 80 a duniya. A lokacin da ya yi, manzo Allah ya isar da abubuwa da dama. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ya ammi, ka ɗauki maraya, ka raini ƙarami, kuma ka taimake ni lokacin da nake babba. Ya ce Allah ya saka maka da alkhairi ya amina. Ya ce lalle ka ɗauke ni lokacin da nake maraya, sannan kuma ka rene ni ina ɗan ƙarami. Manzo Allah ya ce kuma ka taimake ni lokacin da na girma. Ya ce Allah ya saka maka da alkhairi dukkanin sakayya. Haka manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya biyo Imam Ali umarni, yana nuna masa inda zai yi. Imam Ali ya wanke Sayyidina Abu Talib, ya yi masa likafani, ya yi masa turare, dukkanin wannan da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah yana cikin wani irin yanayi. Bayan nan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya tsaya a kan Sayyidina Abu Talib, yake cewa da shi, wallahi ka sadar da zumunci, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya ce haƙiƙa ka rene ni kuma ka ɗauke ni a matsayin ƙarami, ka taimake ni lokacin da na girma. Ya ce wa abata wa aba taliba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa na kasance a wurinka. Wannan fa ya zo ya tsaya ne akan gangar jikinsa mai albarka, yake cewa ya baƙin ciki na, ya damuwa ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ka taimake ni lokacin da nake ƙarami, ka bani kariya lokacin da na girma, na kasance a wajenka kamar matsayin ido, na kasance a wurinka tamkar ruhi a cikin jiki. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da dukkanin alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi dogon huɗuba lokacin da ya sa aka tara masa mutane, ya hau mumbari ya yi huɗuba, wanda lokaci ba zai iya bayarwa a ce sai an karanto wannan huɗuba ɗin ba. Amincin Allah ya tabbata ga Abu Ɗalib lokacin da ya zo duniyan nan, da lokacin da ya yi rayuwarsa mai albarka, da lokacin da ya yi wafati, da lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya sanya shi a cikin kabari. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sannan bayan nan, kamar yadda aka sani cewa idan kana so ka san waye mutum, wane ne girman ƙadarinsa, to lalle sai ka gani to me yayi. Manzon Allah sallallahu Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafi manzon Allah da waɗannan bayin Allah. Allah baya ƙarfafar annabi sai da annabi. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam Allah ya aike shi, ya ce idhab ila fir'auna innahu ɗaga, sai ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, sai ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Allah yana ƙarfafar annabi ne da annabi. Shi isa idan kuma wannan ba annabi ba ne, to sai Allah ta'ala ya ƙarfafi annabin da siddiƙi. A mata ana samun siddiƙiya. Allah baya aiko mace annabiya, amma Allah Maɗaukakin sarki yana baiwa mata wannan martaba ɗin, mace ta zama siddiƙa. To sai Allah ta'ala ya ƙarfafi manzon Allah tun yana ɗan shekara 8 da Sayyidina Abu Talib. Lokacin da ya kai marhalar da yake buƙatar wasu abubuwan, sai kuma Allah ya ƙarfafe shi Da Sayyida Khadijatul Kubra, wanda kamar yadda nake faɗa mana cewa daga cikin hikimar ɗauke su a wannan shekara guda shine, ai kaga kenan saura shekara 3 a yi hijira ko? Ma damar Sayyidina Abu Talib yana da rai, Sayyida Khadija tana da rai, to sharaɗan hijira ba su haƙaƙu ba. Kamar yadda ka san yanzu cewar ma damar mutum 313 ba su samu ba, to ba a cika sharuɗan faraj ba na Imamul Asr wa Zaman. To shi kuma Allah Maɗaukakin Sarki hakim ne a cikin ayyukansa, yana da hikima. Idan wa'annan bayan Allah suna nan, to babu yanda za a yi a samu wani sababi da zai sabbaba wa Annabi Muhammadu hijira daga Makka zuwa Madina, saboda kowanne ƙwaya ɗaya shi al'umma ne. Sayyida Khadija bango ce, haka nan manzon Sayyidina Abu Talib shi ma bango ne. Shi yasa lokacin da Sayyida Khadija ta yi wafati, Sayyidina Abu Talib ya wafati, sai manzon Allah ya daina fitowa waje, sai daina fitowa waje saboda bala'i. Akwai yanayin da ba zai yi ba, ba zai yi ba kawai. Manzo Allah sai ya zama waje ta gagare shi ma, baya fitowa waje, saboda duk wani abu idan an fito wajen an fuskanci bala'in da aka fito waje a wajen, idan an koma gida to sai da Khadija ita ce take zuke wannan bala'in. To yanzu idan an fito wajen an sha bala'in, an koma gida, da wace ce za ta tafiyar da wannan abu? Babu. Idan wani abu na cutarwa ya taho a wajen, to ga wanda zai kare wannan bala'in shi ma baya nan. Yanzu me za a yi? Me za a yi? Shi yasa take da kususiya daban-daban. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo cewa ita sai da Khadija, kamar yadda kowa ya sani cewa ita ce farkon wacce ta yi imani da shi, ta gasgata manzon Allah da abin da ya zo daga Allah maɗaukacin sarki, ta gasgata shi. Sannan ko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam bai taɓa sauraron wani abu daga mushrikai na ƙi ba, na raddi da ƙaryata shi ba. Idan manzon Allah ya fito, mushrikai su ne masa abubuwa guda biyu. Idan ya faɗi wani magana, su ne mai raddi. Duk abin da manzon Allah ya faɗa, to suna yi mishi raddi ne. Bayan sun masa raddi kuma ƙarshe su ce ƙarya yake, ba haka wannan abin yake ba. To idan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam an yi masa wannan, to fa ba shi da wanda zai masa wannan abun illa farrajallahu anhu bi Khadija, face sai Allah ya yaye masa wannan abun da Sayyida Khadija. Sai Allah ya yaye masa wannan abun da Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. Idan an ƙaryata shi ko an zo masa da wani abu da baya so, to sai Allah ya yaye masa wannan abun. Ita Sayyida Khadija ita ce ta kasance tana haffafa masa wannan abun, dukkanin abubuwan tana ba shi kariya da gayar ikilasi da ƙauna. Duk abin da ya kasance tana yin sa ne da ikilasi dan Allah. Saboda haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana son ta so sosai. Shi yasa ma Allah maɗaukakin sarki yake taya manzon Allah san nata. Allah subhanahu wa ta'ala yake taya Annabi Muhammadu santa, yake taya shi santa. Wata rana sai da Khadija ta ɗauko abinci da miya da abincin da ruwa, ta taho za ta kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafin ta zo, Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, ka je ka gaya wa manzon Allah ga Khadija nan ta taho da kaza da kaza da kaza za ta kawo ma. Idan ta zo ka ce Allah ya ce yana gashe ta, sannan kuma
صل على محمد وآل محمد.
Ka ce Allah yana gashe ta, sannan kuma ya gina mata gida a aljanna, ya gina mata gida a aljanna. Shi yasa har lokacin tana kan shimfiɗar ta za ta rasu, manzon Allah sai da ya je yana yi mata bayanai da zai ƙara kwantar mata da hankali, yake cewa ki sani cewa Allah ta'ala Zai ɗaura mana aure da ke a aljanna, ko kuma ya ɗaura mana aure da ke a aljanna, da ke da Asiya matar Fir'auna, da wance da wance. Manzon Allah yake gaya mata wannan. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai yake taya manzon Allah santa, saboda ba a taɓa ƙauna da gayar ikilasi ba irin ƙaunar da Saida Khadija ta nuna wa manzon Allah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zama yana ƙaddara ta matuƙar ƙaddarawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda aka sani cewa bai auri wata mata bayan ta ba, ihtiraman li shaksiyatiha, saboda girmama shaksiyarta. Shine dalili, girmama shaksiyar Saida abin nan Khadijatul Kubra. Shi sa bayan ta rasu ma kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wacce ma ya aura bayan Saida Khadija, ai ita ce Saudat. A wata ruwayan Sauda ce, a lokacin shekarar ta 9, kuma bata daɗe a duniya ba ma, tana yar shekara 15 sai wafati, ba kamar waccan ruwayar da ake faɗi ba. Ka gane ai. Saboda haka Saida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha haka ta zama ita kuma a irin ayyukanta da luɗufinta da taimakonta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yana santa, sai kuma Allah yake taya shi santa din. Manzon Allah yakan yi fushi idan aka ambace ta ba da alkhairi ba, yakan yi fushi. Yaya hakan ba zai kasance ba? Manzo Allah yake cewa Sayyida Khadijatul Kubra ta yi imani da shi lokacin da mutane suka kafirce masa, hakanan ta gasgata ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da mutane suka ƙaryata shi. Idan mutane sun ƙaryata shi, sai da Khadija ta ƙara tabbatar masa da cewar fa kai sadiqul amin ne, kamar yanda Sayyidina Abu Talib ya faɗa a can da yake gaya masa cewa ka isar da saƙon Ubangijinka, kuma kai sadiq ne kuma al'amin. To haka a cikin gida ita ma Sayyida Khadija take gayawa wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaya manzon Allah ba zai samu dama ta isar da saƙon Allah ba? Yaya ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ba zai samu dama ta isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala ba? Sannan Saida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, kamar yadda aka sani, ta kasance wafatinta wato musiba ce mai girma wadda ta sa manzon Allah baƙin ciki da damuwa wanda bai taɓa tsintar kansa a irin wannan yanayin ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shi isa ya kira wannan shekara ɗin, wato shekarar da Sayyida Khadija ta rasu da Sayyidina Abu Talib, wato waɗanda suke masu taimakonsa, masu bashi kariya, masu ɗauke masa dukkanin raɗaɗi, suna ɗauke masa dukkanin raɗaɗi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato zaujatuhu hadhihi Khadija bint Khuwailid da amminsa al-mu'min as-samid as-sabir Abu Talib alaihi assalam. Ya kira su da wannan shekara shekarar huzun, wato amil huzun. A wannan lokaci sai ya zama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya lazamci gida, sai ya karanta fitowa kamar yadda muka karanta wannan ruwaya ɗin, wa an yalzimu baitihi wa yaqil khuruj. Manzon Allah sai ya karanta fitowa, sai ya zama yanzu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam baya fitowa, baya yawan fitowa waje. Saboda me? Saboda yanzu duk wani bango babu shi. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam sai ya zama ya lazamci gida, ya karanta fitowa. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da aka zo za a binne ta, ya zama sai da ya shiga cikin kabarin, Sai da ya shiga cikin kabarin Sayyida Khadijatul Kubra. Bayan ya shiga, sannan kuma manzon Allah shine ya sanya ta a cikin kabarinsa, kabarinta mai albarka. Abincin Allah ya tabbata a gare ta lokacin da aka haife ta, da lokacin da ta yi rayuwarta mai albarka, da kuma lokacin da ta koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. To ko bayan Sayyida Khadija ta bar duniya, manzon Allah me ya nuna akan al'amarin sha'aninta? Ai ka ga manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo daga Ibn Abbas a cikin wani hadisi mai tsayi, lokacin da aka yi auren Sayyida Fatima salamullahi alaiha da Imam Ali alaihi salam, mata suka haɗu a cikin gida. A wannan lokacin a gidan Aisha ake. Saboda haka sai take cewa a wata ruwayan, sai take cewa: "Ya Rasulallah, wallahi mun haɗu a wannan gidan, inda a ce law anna Khadija fil ahya la qurrata bidhalika ainuha, inda a ce Sayyida Khadija tana da rayuwanta, to da za ta yi farin ciki, idanuwanta za su yi haske." A wannan lokacin Ummu Salama take cewa lokacin da muka ambaci Khadija a wannan lokacin, baka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kawai sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya fashe da kuka. Manzon Allah yake cewa: "Khadija, wa aina mithlu Khadija?" Yace: "Khadija, ina misalin Khadija? Khadija ta gasgata ni lokacin da aka ƙaryata ni, lokacin da mutane suka ƙaryata ni. Sannan ta ziyarce ni a cikin addinin Allah lokacin da mutane suka guje mun, sannan ta taimake ni da dukiyanta." Manzo Allah ce: "Inna Allah azza wa jalla amarani, haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka ya umarce ni in yi mata bishara da aljanna. Allah ya umarce ni da in yi mata bishara da aljanna." To a taƙaice takaicewa, duk lokacin da aka haɗu ake ambaton wa'annan bayan Allah guda biyu, ana magana akan cewa shi Sayyidina Abu Talib ga irin yanda ya kula da manzon Allah, sannan ita ma Sayyida Khadijatul Kubra ga irin yanda ta kula da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ga kuma irin yanda manzon Allah ya nuna akan matsayinsu. To me yasa al'ummar musulmi ba su san menene girman ƙadarin wayannan bayan Allah ba? Me isa ba su san girman ƙadarin wayannan bayan Allah ba? Manufa ce irin ta Bayahudi, Yahudawan farko da kashe-kashensu, da kuma yanda suka narkar da al'ummar musulmi akan irin ra'ayinsu. Bayahudi abu huɗu ne yake damunsa, abubuwa ne guda huɗu suke damun Bayahudi, haka ya zo a karatu. Abu na farko shine hikidu. Me ake nufi da hikidu? Shine idmaril adawa fil qalb, wato ɓoye adawa a cikin zuciya. Wanda kake da adawa da shi a cikin zuciyarka, babu ta inda falalarsa za ta zo a duniya ta hanyarka a san wannan falalar. Saboda me? Saboda idmaril adawa, ɓoye adawa a zuciya. Wannan aƙidar Bayahude ce. Kamar yadda na faɗa, abubuwa huɗu ne suke damun Bayahude. Abu na farko shine hikidu. Menene hikidu? Shine idmaril adawa bil qalb. Abu na biyu shine hassada. Hassada, Bayahude a duniya babu wanda ya fi Bayahude hassada, babu wanda ya fi Bayahude hassada a duniya.
Abu na uku shine girman kai. Na sani girman kai ba wanda ifi ni kawai, don haka kuma dole in take kowa, kuma ba za a taɓa samun wani mutum a duniya wanda ya fi ni ba. A dalilin haka kuwa zan iya yin komai akan wannan girman kan da takabburanci. Abu na uku kuma shine bautar gunki. Wayannan abubuwan su ne suka gina shaksiyar Bayahudi a duniya. Haka malaman addini suka tabbatar da cewa Bayahudi wayannan abubuwan hudun suke damunsa, wanda wayannan siffofin gabaki ɗayansu bai kamata a ce an same su a cikin duniyar imani da musulunci ba. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ta faɗa a gurare daban-daban cewa babu wanda zai shiga aljanna alhali zuciyarsa akwai misƙala zarratin minal kibar. Zuciyarsa tana da misƙala zarratin, kwatankwacin ƙwayar zarra na girman kai, ba za ka shiga aljanna ba, saboda siffa ce ta shaiɗan. Hakanan me? Hakanan hasada. Shi isa su Yahudawa dama Allah ya gaya mana, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum. Sun san shi, ba wai ba su sani ba ne, amma fumfursu wa'annan abubuwan ba za mu ba. Sai suka haɗu. Abu na huɗu shine bautar gunki. Bautar gunkin nan, in dai mutum yana bautar gunki, to sun yi sallama da shiriya. To akwai gunki wanda mutane suke sassaƙawa su je su bauta masa, akwai kuma gunki wanda kana tare da shi a tare da kai, shine zuciyanka. Zuciyarka kana bauta mata, to yanzu ita ce gunkinka. Wayannan abubuwan sai ta sa wa'yanda suka gabata sai suka yi tabadili da Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamuna. Ku dinga ɓoye gaskiya alhali kun santa. Sun san manzon Allah. Aka ce sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Attaura, idan Yahudawa suka zo suna karantawa, in suka ga sunan manzon Allah sai su cire. Idan suka cire sai ya zama huɗu, in aka cire ɗaya sai ya zama huɗu. Da ya ƙara cire hudun sai ya zama takwas, ya ce to ya tsaya haka nan. Ka gani, wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Suna rufe gaskiya kuma bayan sun santa. Ka san gaskiya kuma ka rufe, da kai da wancan duk ɗaya. Sai isa aka maida sama ta komo ƙasa, ƙasa kuma ta komo sama, daidai ta zama ba daidai ba, rashin daidai ya zama shine daidai. Bayan Allah da ya kamata a ce an kalle su da kamala, sai a raunana musu kamalar tasu. Ƙarshe ma sai a cire su daga cikin addinin wanda shi ma addinin nasu ne. Duk wannan makirci ne. Shi sa ma wani malami yake cewa hatta idan ka zo kana karatu, idan za ka yi bayani akan littafi, musamman Bukhari da Muslim, in za ka ce a shafi kaza an ce kaza, ce ne a nawa littafin, ka fahimta, ce ne a littafi na a shafi kaza, bugu na kaza, a nawa. Saboda me? A yanzu akwai littattafai da dama wanda ake ɗana mutane tarko. Idan ka zo ka kawo misali kamar reference da Bukhari da Muslim, sai a ɗauko Bukarin da Muslim ɗin da babu wannan abu, an hargitsa shi, sai a baka a ce buɗo gurin. Kuma ma'akasarin mutane jahilai ne, ba karatu suke ba. Idan ka zo ka kasa buɗo gurin, sai a ce to babu. Jahilai sai su ce ai shikenan, dama ba ka da gurin. To haka aka cutar da addinin musulunci ta hanyar da ba a ma san ma cewar yanzu kamar bayanin nan da Malam Audu ya yi a farkon bayani, mutane sun zo sun an gadar musu da wata mummunar bid'a. 10 ga wata an zo ana yin kiɗa, ana yi wa manzon Allah izgili, Amma kuma al'ummar musulmi sun ɗauka suna yi. Yanzu 10 ga watan nan, yanzu yau zaka ji ana ta rakwatakwam ana yin tahe. Ba su sani ba, saboda babu munasaba, ba a san haƙƙin ba, ba a sani ba, saboda mutane tauyayyu ne, mutane nakasassu ne. Duk mutumin da baya da wilaya nakasashe ne, tauyayye ne. Duk kuma mutumin da ya samu wilaya sai ya gode wa Allah, sai kuma ya yi aiki irin na iyayen gidansa, sai ya yi nasara. Waɗanda suka shirya wannan zama, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Allah Ubangiji ya isar da wannan zaman namu wato ga Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Zan tsaya a nan saboda malam zai karkare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, da farko muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya zaɓe mu kuma ya raya mu, ya nuna mana wannan lokaci da wannan rana, wadda bisa taufiki ta yi daidai da wato munasabar da ta tara mu a kanta, shine 10 ga wata na Ramadan, na watan Ramadan, wanda ya zama shine ranar shahadar Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha, wanda kamar yadda a sanarwa ta gabata tun a wancan zaman da aka yi na karatun azumi cewa idan Allah ta'ala ya kawo mu wannan rana za mu haɗu domin gabatar da wannan munasaba a wannan muhalli namu mai albarka, wanda kuma gashi Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana ɗin. Kuma babu shakka ‘yan uwa, ina yaba wa ‘yan uwa ƙwarai da gaske bisa wato ainihin himma da kuma ƙwazo wajen ba da haɗin kai da kuma samun halartowa a irin wannan tarurruka idan aka kira ‘yan uwa, musamman duba da cewa muna cikin wato kwanaki da kuma darare na watan Ramadan, wanda akwai ayyuka masu tarin yawa wanda an gabatar da wasu kuma za a je gabatar da wasu idan an tashi daga nan. Amma dai duk da haka kuma ka gurin gashi kamar da rana. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi, ya sanya mu a cikin ceton waɗanda muke haɗuwa domin wato raya munasabobinsu saboda ƙaunarsu, su ne sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Babu shakka ‘yan uwa, kamar yadda ko da yaushe muke faɗe cewa haƙiƙanin addini fa shine wannan abin da muke yi, wato shine wato farin ciki da farin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma damuwa da damuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda kamar yadda muka duba za mu ga cewa idan muka taƙaitu misali da iya abin da ammi, wato shimfiɗa da ammi ya yi kafin a fara jawabin nan, to shi kaɗai ya ishe mu tsaraba a wannan muhalli ɗin wallahi. Saboda ko babu komai wani abu ne wanda za mu ce ko da wasu daga cikinmu mun san wannan, to amma da yawa daga ciki za ka ga cewa baƙi wannan abun baƙo ne a gare su. Kuma kamar yadda ammi yake cewa bai halatta mutum ya aikata wani aiki ba har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. An fahimta wannan magana Imam Ali ce alaihi salam a cikin Nahjul Balaga. Shi yasa shi ma mai Ahdari sai ya kawo a cikin Ahalari cewa bai halatta ba ga wato mukallafi ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. To kaga shimfiɗar da ammi yayi a nan ta warware mana menene manufar wato yin wannan wato bukukuwan da ake yi na tashe a daidai ranar 10 ga wata, wanda mu shaida ne cewa 10 ga wata tana yi na Ramadan zaka ji an kama kiɗe-kiɗe a gari, ana farin ciki, ana mai da sauransu. Su kuma waɗanda ake zuwa gurinsu suna ɗaukar kuɗi suna bayarwa.
Babban abin tausayin shine da yawa daga cikin mutane ba su san asalin wannan abu ba, ko ba san dalilin yi ba. To alal aƙalla, kamar yadda shi Ami yake cewa, mu a karan kanmu ya kamata ko kuma ya zama wajibi mu san wannan, mu hani daga wannan, kuma mu yi ƙoƙarin hana duk wani wanda muke da ikon hana shi ta hanyar yin tabligh na isar da irin waɗannan wato bayanan ga al'umma. A ‘yan uwa, ɗazu na shiga cikin gari, sai na zo wucewa ta wani masallaci da ake yin karatu, sai na ji mai karatun yana cewa, ma'al asaf, haka ya ce, abin mamaki, yanzu soyayyar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an bar wa wata ɗa'ifa ta al'ummar musulmi. An gane, wanda kowa ya san wace ɗa'ifa ce wannan ko? Da an ambaci Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, dama abin da ake kallo shine suwa? Yan Shi'a ko? To madalla da wannan shaida da Allah subhanahu wataala ya mana, da mala'iku suka yi mana, da kuma al'ummar da muke rayuwa a cikinta, ko da ko ba ta ƙaunar mu, ta yi mana. Wannan kyakkyawar shaida ce cewa in an ambaci iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ko da ko misali a ce mutum yana ambatan ne ba da niyyar shi su ne ba. Ɗazuma na ga wani jawabi na wani malami, shine Malam Ahmad Ibrahim Makari, limamin masallacin ƙasa da ke Abuja, yake cewa idan kana so wato mutane su canja maka suna yanzu, ka gina masallaci ka kira shi. Yace in ka kira wannan masallacin da sunan Imamu Malik bin Anas, ba wanda zai ce da kai komai, ba wanda zai ce da kai komai. Amma da ka ce masjidin Ja'far Sadiq, yanzu a ce ɗan Shi'a ne, munafiki ne, munafiki ne, ya ɗan Shi'a ne, baya ƙaunar sabon manzon Allah. Haka to wannan wani irin abu ne? Shi isa wallahi ya jama'a, babu annabin da aka zalunta irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An zalunci manzon Allah. Maimakon tukuici da al'umma za ta ba wa manzon Allah wajen wato kare masa bayansa bayan bayana, amma sai al'umma ta zama ta juya baya, inda ka san manzon Allah ya katta ya zo ya yi akan wani abu da take yi na daidai ya hana ta, sai ya zama an juya wa manzon Allah, ana yaƙarsa ta dukkanin wasila da aka iya samu a samun dama. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne, kuma wannan ba ƙaramin abin kaico ba ne ga al'ummar Muhammadu Rasulullahi. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa fala tahinu wala tahzanu wa antum al'alauna in kuntum mu'minin, ko ba haka ba? Kada ku roro kuma kada ku bakin ciki, ku ne a sama in dai ku mu'minai ne. Akwai in a shar'iyya, ko ba haka ba? Magana Allah gaskiya ce, ko ba haka ba? Haƙƙun magana Allah gaskiya ce. To amma yanzu dubi irin rayuwar da al'ummar musulmi take a halin yanzu. Dan Allah, dan nan yi wa kanmu adalci, mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu dan Allah, al'ummar musulmi ne a sama a duniya ko su ne kaskantattu? Za ka ga cewa musulmi yana tsoron ya bayyana shi musulmi ne a wa'ansu wuraren, yana ɓoye kansa a matsayin shi musulmi ne. Saboda me? Saboda yana jin cewa kamar in ya nuna shi musulmi ne, to akwai wani ƙasƙanci da wata gazawa da za a kalle shi da ita. An fahimta? To wannan misdaƙi ne na gasgatuwar maganar Allah subhanahu wata'ala ne a kanmu, cewa mu tambayi kanmu, anya ko mu muminai din ne? Anya musulmi muminai din ne? Yanzu ya ishe mu misali irin abubuwan da suke faruwa a sassa daban-daban na duniya dangane da musulunci da musulmi, ta yadda za a ga cewa inda ka san kwanan abinci a gaban wato mayunwata, haka aka mai da musulunci da musulmi a duniya yanzu. An kaskantar da musulunci, an kaskantar da musulmi. Duk inda za a yi a ga bayan musulunci da musulmi, haka ake. An fahimta? To menene ya janyo wannan? Cin amanar manzon Allah da musulmi suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya baro al'umma amanar iyalinsa a bayansa, wanda manzon Allah ya maimaita ya kuma maimaitawa cewa fanzuru kaifa taklifuni fi ahli baiti, ku duba yadda za ku halifance ni a cikin iyalan gidana. Wanda na sha ba da wannan misalin cewa kamar kai ne maƙocinka Yana kan wato shimfiɗar wafati, sai ya kirawo ka ya ce, na bar maka amana ‘'ya'yana, don Allah ka kula da tarbiyyarsu da kuma rayuwarsu a bayana. Don Allah ba za ka iya iyawarka ba wajen kura malejinka wajen sauke wannan amana da makocinka ya baka? Makoci ne ba kawai, balle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kawo al'umma shiriya ka cokaf, wanda ya kawo al'umma tsira a gurin Allah subhanahu wataala, amma sai ya zama an wato wulaƙanta da ƙasƙantar da zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk lokacin da zaka ambaci wato abubuwan da al'ummar manzon Allah ta yi wa zuriyar manzon Allah a bayan manzon Allah, to sai ka ji abubuwan babu kyau. Shi yasa duk waɗansu abubuwa da aka ƙirƙira aka dasa su a cikin addinin musulunci ba komai ba ne face ƙiyayya ga manzon Allah, ƙiyayya ga addinin musulunci ne. Alal misali, irin yadda ake ringa ƙasƙantar da Sayyidina Abu Talib alaihi salam, cewa a shi ba ma musulmi ba ne, an fahimta. Amma ko mu ga irin yadda ya kai ya kura maleji wajen bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kulawa. Akwai wani shahararren littafi da ake cewa Hayatul Islam, ko Hayatul Islam a sunna, ana karanta in mutum ya yi karatun islamiyya an ka karanta, ana ma karanta a cikin makarantun islamiyoyi, wanda a ciki ana nuna yadda wato Sayyidina Abu Talib ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kulawa ta ƙololuwa, cewa hatta baya bacci sai manzon Allah yana tare da shi, sai yana jikinsa. An fahimta? To dan Allah dan Annabi, wanda ya ba wa manzon Allah wannan, kaddara ma ba musulmin ba ne, idan ka faɗa me zai amfane ka kake yayata cewa shi ba musulmi ba ne? Balle tsakani da Allah, mun ji irin abubuwan da Sayyidina Abu Talib ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da bashi goyon baya akan yayi dukkanin abin da yake ganin zai yi wajen isar da da'awarsa zuwa ga al'umma. Wanda kuma a wannan lokacin wannan abin da Sayyidina Abu Talib yake yana nufin fa sayar da rayuwarsa ne. Kuma mun ga irin yadda aka yi musu wannan tsarewar ta shekara 3, kamar yadda aka gaya mana yanzu, wanda babu irin wahalar da Sayyidina Abu Talib bai sha ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan tsarewa da ake musu. To babu shakka duk wa'ansu abubuwa da to wuce nan ma ba ma sai na Abu Talib ba wanda ya riƙe manzon Allah ya ba shi kulawa, a'a, iyayen manzon Allah da mahaifin manzon Allah sai na Abdullah, da kuma wanda ya fito daga tsatsansa, da kuma mahaifiyar manzon Allah sai da Aminatu wacce ya zauna a mahaifarta, me waɗannan maƙiya manzon Allah, maƙiya musulunci suke cewa da su dangane da a daraja? To kaga ashe ba abu mamaki ba ne dan an gaya Sayyidina Abu Talib haka, wanda kamar malata yake cewa dan zama irin wannan ba zai isa misali a warware komai da komai akan dalilai da kuma wato abubuwan da suka sa al'ummar manzon Allah take wa Sayyidina Abu Talib irin wannan ba. Ƙarin daɗin daɗawa ma shine irin gudunmawar da ɗansa Imam Ali alaihi salam ya ba wa wannan addinin na musulunci. To shi sa sai suka ga kuma dama babu wani abu da ya wuce propaganda ko musiba. Propaganda kyakkyawan makami ne akan maki. Shi sa kuma har yanzu wani propaganda din tana yin tasiri, ko ba ka ba? Shi sa kuma Yahudawa suka riƙe wannan kafar, wannan damar ta propaganda a matsayin mafi girman makami, wanda yanzu ne za ka karya bayan wato abokin adawar da propaganda. Ko abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, misali a duniyar siyasar duniya ta yanzu, ai kaga za ga propaganda din ce take wato tasiri. Za ga cewa Yahudawa mafi yawanci kafafen yaɗa labarai da ake da su waɗanda ake ji, to kacokaf na Yahudawa ne, kaf ɗinsu da Yahudawa ne. Shi yasa kuma sai abin da suka ga dama za su gaya wa al'umma, sai dai wanda ya amfani da hankalinsa da tunaninsa da iliminsa ya ringa yin editing, yana tacewa. An fahimta? To babu shakka an zalunci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin al'amarin da ya shafi al'amarin baffansa Sayyidina Abu Talib, duk da irin gudunmawar da ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma irin gudunmawar da ya bawa addinin musulunci.
Sannan kuma ita ma Sayyida Khadija mun ga irin rawar da ta taka wajen bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kariya, ta yadda ya zama ta kai ga shekarar da suka yi wafati suka bar duniyar nan ta zama wani irin kunci wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, har ma manzon Allah ya kirawo ta amul huzun, shekarar bakin ciki. Wanda kuma wannan ba a gurin 'yan Shi'a ko mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, a wannan shahararriyar magana ce har a mazhabin sunna ma, cewa shekarar da Sayyidina Abu Talib ya rasu da kuma ita Sayyida Khadijatul Kubra shekara guda suka rasu, kuma manzo Allah ya kira da wannan shekarar da shekarar bakin ciki. Kuma kamar yadda malata yake cewa yanzu sharaɗi ne na cewa dole sai babu su sannan zai yi hijira. To kawo ko dole a shekara 3 da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ƙara yin su bayan wato wafatin waɗannan shaksiyoyi guda biyu, ai yayi su ne a cikin tsananin kunci, yayi su ne a cikin tsananin kunci, yadda Allah subhanahu wataala kuma daga ƙarshe ya ba shi izini cewa ya hijira zuwa ga Madina, wanda aka dan samu faraj a can bayan an yi hijira din ta hanyar karɓar da Ansar suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka fatanmu irin waɗannan wato munasabobi da kuma wannan zama da muke yi, muke tunasar da junanmu haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a kanmu dangane da waɗannan wato irin shaksiyoyi wanda suke da alaƙa da shi. To muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya karɓi wannan sa'ayi namu dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya gasgata wato manufar mu da niyyar mu akan cewa babu shakka muna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, muna ƙaunar dukkanin abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko da kuwa takalmi ne, ko da takalmin manzon Allah ne, muna ƙaunarsa fiye da yadda muke ƙaunar iyayenmu. An fahimta. Sannan kuma muna fata Allah ta'ala ya saka wa 'yan uwan matasa da suka tsayu kai da fata wajen ganin cewa irin waɗannan abubuwa da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na sassa daban-daban na duniyar nan suke yi, idan irin waɗannan lokutan sun zo, mu ma ba a bar mu a baya ba, muna iya abin da za mu iya yi, Allah ta'ala ya karɓa a matsayin cewa abin da za mu iya yi kenan. Idan Allah ya ba mu abin ikon da za mu yi abin da ya fi haka, to in Allah da za mu yi abin da ya fi haka. Allah ta'ala ya raya mu tare da wannan bayin Allah, ya kuma ci gaba da ƙarfafa gwiwoyinmu don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na san mafi yawanci idan aka yi haɗuwa irin wannan, jiya an yi haɗuwa, an yi karatun du'a kuma an yi fitar, ba a faɗi nawafil ɗin ranar ba. To bara mu ɗan fara daga yau ko? Na san jiya da na faɗa ta kila zai yi nauyi sosai, don jiya raka'a 20 ce, Fatiha ɗaya, kulhun lahu 30 kowace raka'a. Amma yau mai sauƙi ce, yau mai sauƙi ce. Raka'a biyu ce, Fatiha ɗaya da inna a ɗaya na karkafa 20. An fahimta? Allah ta'ala ya ba da ikon yi don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.